Tunanin wani babban sansanin sojan Amurka wanda ke ɗauke da ƙwararrun matakan tsaro da na'urorin kakkaɓo makamai ƙirar THAAD da Patriot, waɗanda komin ƙanƙantar abin barazana za su iya kakkaɓo shi nan take. Amma kwatsam a lokaci guda komai ya lalace. Wani sojan Amurka da ke tsaye a bakin aikinsa a wannan sansani na Muwaffaq Salti ya ɓace ɓat, babu ko gawarsa. Babu wata alama sai dai tokar wani muhimmin harin da dakarun Amurka ba su taɓa ganin irinsa ba. Sai dai tambaya shine, ta yaya haka ya faru? Ta yaya aka yi wa waɗannan garkuwoyin tsaro katsalandan har aka lalata su? Masu sauraro, a yanzu haka Amurka ta tsintanta a cikin wani mawuyacin hali da ba taɓa ganin irinsa ba. Domin kuwa Tehran ba ita kaɗai take yaƙin a yanzu haka ba. Akwai idanun ƙasar China da ke sanya ido daga sararin samaniya, da kuma wata kwakwalwar ƙasar Rasha da ke tsara yadda abubuwa za su kasance a ƙasa. Ana fafata yaƙoƙi guda uku a lokaci guda, inda ake gudanar da tarurruka masu zafi a fadar White House, yayin da manyan sojojin Amurka ke raɗa wa junansu cewa dakatar da wannan abun shine kawai mafita, ba mu da wani zaɓi da ya rage wannan. A cikin wannan bayanin za mu bankaɗo muku abubuwan da sam ba a nuna su a fuskar talabijin ɗin labarai. Yadda Iran ta sauya salon yakinta daga amfani da makamai masu linzami zuwa kai har-har masu matuƙar ƙwarewa, da kuma yadda aka samar da wani kyakkyawan gurbi a daidai inda na'urorin radar Amurka ba za su iya hangowa ba. To amma yayin da wannan ƙazamin rikici ke barazana ga manyan cibiyoyin data centers, kai kuma za ka iya sauke manhajar Subdata app wanda ta zo musamman domin magance tsadar intanet. A wannan manhaja za ka iya samun data daga 1 gig, 2 gig har zuwa 25 gig akan farashi mai rahusa. Sannan za ku iya sanya katin waya, airtime, TV subscription da ma cire katin ku na ɗan ƙasa, NIN SIM da BVN duka a cikin application ɗaya. Za ku iya sauke wannan application ɗin a Play Store ko kuma ku yi amfani da link ɗin da ke comment section domin sauke wannan application ɗin. Bari mu koma Gabas Tsakiya. Masu sauraro, ku shirya, domin ko yadda ake buga wannan wasan ya canza baki ɗaya. Masu sauraro, domin fahimtar inda aka dosa yanzu, dole ne mu ɗan duba baya kaɗan. Tehran ta yau ba ita bace ta jiya, tana aiki ne kamar dabbar da aka ji wa ciwo. Muna magana ne akan ƙasar da ta sha mugayen hare-haren kisan gilla da ya shafi manyan shugabannin siyasarta da na soji. Hare-haren da suka yi ragargaza da muhimman cibiyoyinta da masana'antun makamashin nukiliyarta, sakamakon wani haɗin gwiwar kazamin aiki da Isra'ila da Amurka suka kaddamar a cikin ƙasar. Da yawa sun yi tunanin waɗannan hare za su durƙusar da Tehran, amma abin da ya faru sai ya zama saɓanin haka. Iraniyawa suna da wani tarihi na musamman wajen jure raɗaɗi. Wannan yasa suka haɗiye ɗacin waɗannan hare-haren, sannan suka koma ɗakunan sirri na tsara dabarun yaƙi domin su sake fasalin shirinsu baki ɗaya. Shekaru da dama dabarun yaƙin Iran sun dogara ne kan harba ɗumbin makamai masu linzami da ƙananan jirage marasa matuƙa masu sauƙin kuɗi a lokaci guda don galabaitar da na'urorin tsarin kariyar abokan gaba. Amma yanzu, bayan kwashe watanni ana fuskantar hare-hare daga Amurka, an samu wani gagarumin sauyi wanda ya bawa kowa mamaki. Tehran ta koma amfani da dabarar kai hare-hare masu matuƙar illa da ƙwarewa. Batun a yanzu sam bai ta'allaka da yawan makamai ba, sai dai dabarar harbo abin da aka nufa ba tare da an yi kuskure ba. Ba zato ba tsammani dakarun Amurka da ke yankin sun fahimci cewa a yanzu ba sa cikin katangar ƙarfe da ke ba su kariya. Wanda masu sauraro, amsar wannan sauyin na cikin dabarun yaƙi da kimiyyar ƙere-ƙere na fasaha. Amma bari mu tattauna kan abin da ke tayar da hankali kan tsarin kakkaɓo makamai na sama, wato jirgi mara matuƙi ƙirar Arash 2. Wanda masu sauraro, tsofaffin jirage marasa matuƙa na Iran wasu injina ne wanda kawai ake tsarawa tare da bama-bamai don su tashi daga wuri zuwa wuri ta hanyar taswirar da aka tsara musu binta. Amma Arash 2 an sanya masa wasu sabbin fasaha don ƙaddamar da wani abu guda ɗaya, wato farautar na'urorin radars ɗin Amurka. Wannan jirgi mara matuki yana aiki daidai da makamai masu linzami da ke kai hari kan sansanonin radars ɗin Amurka. Wannan jirgi mara matuki yana aiki daidai da makamai masu linzami da ke kai hari kan sakonnin radars ɗin Amurka. Yana shawagi a sararin samaniya, yana lulluɓe siginon yana shawagi a sararin samaniya, yana kaucewa siginoni da na'urorin tsaro na Patriot da THAAD da ke haskawa. Da zarar sun yi gamo ido da ido, yakan faɗa musu ya haifar da wani makahon gurbi, wato blind spot, wanda ke zama dalilin gurgunta kariyar dakarun Amurka. Haka abin ya ci gaba da kasancewa a hare-haren kwanan nan da aka kai kan rumbunan ajiye man fetur da kuma sansanonin ajiye jiragen yaki. Da farko ana aiko jirage marasa matuka don su rusa na'urorin radars da kuma makantar da sansanonin baki ɗaya. Sannan daga baya makamai masu linzami masu ƙarfin iya lalata duk abin da suka tarar su biyo bayansu.
Hotunan tauraron ɗan Adam sun tabbatar da yadda na'urorin tsaro ta THAAD da Patriot suka gaza zama cikakkun garkuwa saboda irin waɗannan ramukan da Iran ta gano. Sai dai tambaya shine, shin Tehran za ta iya yin duka waɗannan ita kaɗai ba tare da taimakon wasu ba? Masu sauraro, a farfajiyar jami'an leƙen asiri amsar ita ce a'a. Abinda muka gani a kwanakin da suka gabata ba yaƙin Amurka da Iran bane kawai. Mun jiyo ƙanshin wani yaƙin sari kanoke ne da manyan ƙasashen duniya ke gudanarwa don karya lagon ƙarfin fadar Amurka a duniya. Akwai kafafen rahotannin da ke nuna cewa a yanzu haka Iran tana amfani da tsarin tauraron ɗan adam na ƙasar China, wato Beidou, wanda wannan ya zama yana da matuƙar haɗari saboda tsarin na ƙasar China yana da ƙarko da sarƙaƙiyar da ke sanya yunƙurin Amurka da ƙasashen yamma na amfani da fasahar katsalandan, wato jamming, kan saƙonnin GPS ya zama kamar wani aikin banza. China tana ba wa Iran idon gani, yayin da ita kuma Amurka ke makancewa saboda fasahar basirar wucin gadi tana tattara bayanan farar hula da na kasuwanci domin gano wuraren da aka kai wa hari. Daga ɓangare guda kuma Rasha ta kusa shiga shekara ta 5 a yaƙin da take yi da Ukraine, inda anan ta samu wata ƙwarewa matuƙa kan yadda za a ci galaba a kan tsarin kakkaɓo makamai na ƙungiyar tsaro ta NATO. A yau Moscow tana aika wa ƙawarta Tehran waɗannan darussan na musamman kan yadda ake harbo makamai da kuma lokacin da ya kamata a kai hari. A yanzu wannan yanki ya koma wani babban filin gwajin makamai inda China da Rasha suke nazari, suna lura da irin ƙarfin dakarun Amurka da kuma gazawarsu domin yin shiri na gaba na kowanne irin fito na fito da zai iya faruwa a Taiwan ko kuma a gabashin Turai. Wanda masu sauraro, a cikin wannan tashin hankali wata majallar ƙasar Burtaniya ta bayyana cewa zaɓukan da ke gaban Washington na kai hari kan Iran suna da iyaka kuma suna da matuƙar tsada. A cewarta, a yayin wani taron sirri da aka gudanar a fadar White House a ranar Juma'a, shugaban Amurka Donald Trump ya ci alwashin yin amfani da ƙarfin da Iran ba taɓa gani ba. Amma abin mamakin da ya fito daga wajen manyan hafsoshin sojojin Pentagon wanda suka tsage masa gaskiya mai ɗaci shine Amurka na fama da gajiyar dabarun yaƙi. Washington ta gwada komai wanda ya haɗa da yaƙin kwanaki 40, hare-hare cikin dare da ruwan bama-bamai a gaɓar tekun Iran, amfani da jiragen ruwa na ƙunar baƙin wake da makamai masu linzami, rubutattun yarjejeniyoyi da tattaunawa wanda duka sun rushe a yanzu. Masu sauraro, manyan janar-janar na Amurka sun fahimci cewa hare-haren sojin sama ba zai sa Iran ta sadu da ko ta amince da sharuɗɗan Amurka baki ɗaya ba. Sannan a gefe guda, babban abin da ya fi tayar musu da hankali shine kuɗin kakkaɓo makamai. Makaman kakkaɓo makamai na Amurka suna da matuƙar tsada kuma ba su da yawa. Sannan kuma a lokaci guda suna fuskantar Iran wanda ke ƙera makamanta cikin wasu 'yan dubban daloli, sannan suke hayayyafa cikin saurin da ya wuce tunani. Hakan ya sa Trump ya fara laluben dabaru a cikin duhu. Shin ya kai hari ne kan tsibirin Kharg Island ko zai ci gaba da kai hari kan fararen hula? Masu sauraro, Amurka a yanzu ba wai tana fuskantar wani yaƙi bane guda ɗaya, sai dai suna fafata wasu yaƙuƙuka guda uku ne wanda ba za su iya shawo kansu a lokaci guda ba. Yaƙin gaba da gaba da Iran, yaƙi a mashigin ruwan Hormuz da ke barazana ga kasuwancin makamashin duniya, da kuma yaƙin da Iran ke yi ta hannun wakilanta a ƙasashen yankin Gulf da Jordan. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Amurka ba za ta zaɓi yin sulhu ba? Masu sauraro, a yanzu babu wani sauran aminci tsakanin Washington da Tehran. Duk lokacin da Tehran ta shiga wata yarjejeniya ko tattaunawa, da zarar an saka hannu sai yaƙi ya biyo baya, kamar yadda aka gani a watan Yuni da Fabrairu. Nan da nan suke yaga takardun yarjejeniyar su koma fagen daga. Tehran na ganin cewa Trump bai sanya bukatun Amurka a sahun gaba ba, balma bukatun Isra'ila yake sanyawa a kan gaba, shi yasa yake karya yarjejeniyar yadda yake so. A ganin su ana gudanar da wannan fafatawar ne da tunanin ba da kariya ga lafiyar Isra'ila. Hakan yasa Iraniyawa ke ganin cewa matuƙar wannan ne abin da aka sa a gaba, to fa ba za su taɓa yin sassauci har su mika wuya ga Isra'ila da Amurka ba. A yanzu haka muna tsaye a gabar wani babban rami da zai iya janyo yaƙin yanki baki ɗaya. Trump ya kasa ɗaukar mataki guda ɗaya. Ita kuma Tehran na ci gaba da wasa da wuta da wasu sabbin dabarun da suka fi komai haɗari. Tsaro da kwanciyar hankalin Gabas Tsakiya ya koma wani wasan caca. Kuma babbar tambaya a yanzu ba wai wa zai koma ya ci gaba da harba alburusai ba ne. A'a, sai dai wa zai dakatar da yaƙin idan ya sake barkewa. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.